بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau. Ubangiji maɗaukakin sarki yana bayyana mana a cikin Alƙur'ani, a cikin kowace sura, abinda ba a manta da shi shine ranar taro a gaban Allah, ranar ƙiyama. Ba a manta da shi, ba a jinkirta shi, ko ina, kowace sura ka ɗauka, dole za a bayyana maka. Ƙananan surori watakila an naɗa abun cikin tauhidi, amma sauran surori na Ƙur'ani waɗanda suna da ayoyi da yawa, duka inda aka ambaci wato musulunci ana ambaton wato batun ƙiyama, duniya sai ƙiyama, rayuwa na nan sai can. Don haka saboda mutum ya himmantu akan wannan. Ya zo cikin hadisi, Sayyidina Abdullahi bin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man sarrahu an yanzura ila yawmil qiyamati ka'annahu ra'ya aynin falyaqra idha ash-shamsu kuwirat, wa idha as-sama'u infatarat, wa idha as-sama'u shaqqat. Idan mutum yana so ya ga ƙiyama ko lahira ko ranar tashin ƙiyama, ya gan shi kamar ganin ido shi a duniya, yana so ya gani abin da yana faruwa a wancan ranar, to ya karanta waɗannan surori guda uku: iza shamsu kuwirat, da kuma surar iza sama'un fatarat, da kuma sura ta wato iza sama'un shaqqat. Haka Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Tirmizi shi ma ya ruwaito wannan hadisi daga Abbas bin Abdul Azim al-Ambari, shi ma an Abdulrazzaq da sanadin da ya ambata na wato daga Abdullahi bin Bahir al-Khas, da daga kuma Abdurrahman bin Yazid as-San'ani, shine ya bashi labari cewa ya ji Abdullahi bin Umar bin Khattab ina cewa gashi kaza kaza kaza, ya bayyana batun dai wanda yana so ya ga kiyama da abin da yake faruwa a cikinta kamar yana gani da idonsa, labari kuma na gaskiya, to ya karanta waɗannan surori guda uku: iza shamsu kuwirat, wanda muke za mu fara ta, da iza shamsu sama'un fatarat, wanda za mu shiga cikinta in an wuce wannan sura, da kuma iza sama'un shaqqat bayan sura ɗaya, wato Tatfif zuwa suratul Mutaffifin, da kuma wato ita iza sama'un shaqqat. To Allah dai ya taimake mu. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, iza shamsu kuwirat, wato yana mutum khitaba, idan rana aka cire, wato aka ɗebe haskenta ko kuma an naɗe ta, Don Takwir shine naɗe abu, kamar ana ce kawwara al'imamata, ya naɗa rawani. To idan rana aka zare hasken, aka cire haskenta, aka tara ta, aka naɗe ta, aka haɗa ta da wata, aka jefar da su a ƙasa, amma ba na duniya ba, ƙasar lahira. Domin ƙasar duniya kam ranar ai ta fi shi girma. Saboda haka ana nufin wato ranar da aka nannaɗe rana, aka cire haskenta, aka jefa ta. Wa idan nujumun kadarat, idan kuma taurari sun tsintsaku da, wato an tsinke su daga inda suke, suka faɗi ba haske. Wa izal jibalu suyirat, idan duwatsu kuma an ƙaurar da su daga inda suke, su ma suna raurawa, sun fasu, sun rarrabu.
وإذا العشار عطلت.
Idan kuma raƙuma masu ciki waɗanda Laraba suna fifita su a kan dukiyoyinsu duka, idan an bar su ba mai kiwo, ba mai kula, ba mamallaki, suna yawo a banza, saboda kowa abin da ya zo mishi ya fi batun mallakar wani abu ko kama wani abu a hannu. Idan waɗannan ishar an bar su babu mai su.
وإذا الوحوش حشرت.
Idan kuma dabbobi na jeji duk gabaki ɗaya an tattara su, suna gudu nan, suna gudun, suna son mafita, babu mafita, suna son mafaka, babu mafaka, suna neman wurin kiwo, babu shi.
وإذا البحار سجرت.
Idan kuma tekuna a duniya da manya-manyan koguna sun tafasa, wato sun bayyana tafasarsu, a zafin da yana ƙarƙashin sai fito fili, sun zama wuta.
وإذا النفوس زوجت.
Idan mutane kuma duka an rattaba su, wato daki-daki, an ajiye su, wato an yi su kashi-kashi, masu iri ɗaya an haɗa su wuri ɗaya, masu, to kamar yadda dai a cikin Suratul Waqi'a yake, kuntum azwajan thalatha fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma was-sabiquna as-sabiqun, ya ajiye su kashi uku. Ma abota hannun dama sun an haɗa su tare, ma abota hannun hagu an tara su, an haɗa su tare. Sannan kuma masu marigaya waɗanda sun riga kowa bin Allah, sun riga kowa tauhidi, sun riga kowa aikin alheri da biyayya ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, su ma an haɗa su wuri guda. Su ne wato waɗanda za a ce sun riga kowa da kowa samun yardar Allah da kuma samun ɗaukaka a wurin Allah. Idan waɗannan abubuwa duk sun zo sun faru.
وإذا الموءودة سئلت.
Kuma yarinyar da an kashe ta ba gaira ba da don tsoron wai in ta yi girma wataƙila ta faɗa hannun mayaƙa ta zama baiwa, ko kuma ta yi zina ko abin nan, ana jin tsoro ta je ta auri wanda yake darajarsa bai kai na babanta ba, to ita ma ana binne ta tun ƙarama, shekaru 4, 5, 6, sai a binne ta. Ciki har ma Sayyidina Umar ibn Khattab wata rana yana zaune ya yi kuka, kuma an jima ya yi dariya. Ana mamakin abun, ko kuma ya fara dariya sannan ya yi kuka. Aka tambaye shi, ya ce masa, "Amirul Muminin, me yasa ne kana kayi wannan? Mun ganka yau kayi abin da ba mu taɓa ganin ka kana yi ba." Ya ce, "Na tuna ne rayuwarmu na jahiliya. Allah ya saka ma annabi, ya zo ya cire mu daga masifa. Na yi tafiya, na ɗauki, wato na yi gunki na, na shirya shi na alkaki, na tafi da shi. Ina tafiya, ina tafiya, yunwa ya dame ni, sai na ce, ya Ubangiji na, ina son ci ka, ko in cinye wani abu daga cikin ka, sai na cinye wani abu daga ciki." Ya ce, "Na yi dariya don na tuna wannan abun, yanzu mutum mai hankali zai yi wannan banda jahiliya. To amma abin da ya sa ni na yi kuka, na ɗau ‘yata ‘yar shekara wajen 6, na je da ita jeji, ina tona rami don in binne ta, ita kuma tana ɗebe ƙasa daga baya kafaɗana, tana gyara min kaya, tufafina, har na da ranta na binne ta." Yace waɗannan abubuwa guda shine yasa na yi kuka, wayannan abubuwa ba zan manta da su ba. To a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka tambaye shi game da waɗanda sun yi wannan a cikin zamanin jahiliya kafin a aiko musu da annabi, to waɗannan in sun kasance ahlul fatra ne, to ba komai a kansu. Amma waɗanda sun yi wannan bayan annabi ya bayyana, kuma sun ƙi su musulunta, kuma sun aikata wannan, to waɗannan lalle za a sa su wuta, za a azabta su. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa game da mau'uda. Al-mau'uda ita ce al-madfuna. So idan an tambaye ta me laifin da ta yi, wa idan mau'udatu bi ayi zambin qutil, da wani laifi ne ta aikata har an rasa, an kashe ta? Babu. An matar da ita ba dalili.
وإذا الصحف نشرت.
Idan kuma takardu an buɗe su, an shanya su, ko an kowa yana ganin abin da aka rubuta a cikin takardu na mala'iku.
وإذا السماء كشطت.
Idan sama kuma aka ɗebe ta, aka feɗe ta, ko kuma aka tsage ta daga inda take, kamar fata yadda ake tsage ta, ake cire ta daga jikin dabba, haka aka yi aka ɗauko saman nan duka an raba ta da hasken ta, ma an naɗa ta a jefa ta wani wuri daban.
وإذا الجحيم سعرت.
Idan wuta kuma an fura ta da tsananin zafinta, tana jiran kafirai.
وإذا الجنة أزلفت.
Idan kuma aljanna aka dawo aka kawo ta kusa ga muminai waɗanda sun yi imani, sun yi aiki da abin da Allah Ubangiji ya ce musu su yi aiki da shi.
علمت نفس ما أحضرت.
To rantsuwan nan na waɗannan ayoyi duka, an rantse da waɗannan abubuwa duka, wato da iza shamsu kuwirat wa izan nujum, to idan rana an yi mata kaza kaza har zuwa wannan wuri duka, don a tabbatar da cewa ran kowa da kowane rai a wancan rana za ta san abin da ta je da shi, abin da ta guzurta kanta da shi, a kuma abin da ta mallaka na guzuri ta tafi da shi, ta za ta sani. Ba sai an gaya wa mutum ba, mutum shi da kanshi zai san makoman shi a wancan ranar.
فلا أقسم بالخنس.
Ubangiji yana ce fala uqsimu bil khunnas, ba zan rantse ba da waɗannan taurari wato na sama. To a ciki dai kaga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani, yayi Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ash-shamsu wal qamaru yukawarani, ya ce rana da wata za a naɗo su yawmal qiyamati, ranar qiyama, a jefa su can wani wuri. Ya Bukhari shi ya ruwaito wannan hadisi a can, bai kawo shi cikin Bad'ul Khaliqa ba, ya kamata da ya kawo, amma shi yana da hangen nesa cikin abin da yake ba a musunta shi. Har wa yau Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna ash-shamsa wal qamara thawrani fi an-nari yawm al-qiyamah. Allah Ubangiji zai tada su a siffan wani sa, wato sa'o'i ne irin na shanu, amma na wuta, waɗanda za a azabta ma kafirai da shi a cikin wato abin nan wutan gobe a lahira. A cikin wani hadisi kuma Abul Aliya shi daga Ubay ibn Ka'ab ya ce ayoyi guda shida wayanda ya kamata mutum ya yi la'akari da su za su auku kafin kiyama ta tashi. Farko dai mutane suna cikin kasuwa, suna cikin kasuwanninsu, suna yin abubuwansu ba su zata ba, zato ba tsammani. Baina nasu fi aswaqihim iz zahaba daw'u shamsi, sai su ga rana ta rasa haskenta, haskenta duk an ɗebe. Abu yayi duhu, ba irin duhun da muna samu idan gizagizai ko abun nan gajimare suka rufe ko hadari ya rufe rana ba ne, a'a, wani duhu ne sosai kurmus, ba abin da ake gani. Wannan ya faru, wannan aya ɗaya kenan wanda za ta faru a lokacin. Fa baina ma hum kazalika iz tanasaratin nujumu, suna tsaye a cikin wannan sai su ga taurari suna ta faɗuwa a sasannin duniya duka, taurari ya faɗi nan, taurari wancan ya faɗi can. Wannan shine abu na biyu wanda zai faru. Fa bainama hum kazalika, haka dai suna zaune, iz waqa'atil jibalu, sai duwatsu kuma duka sun farfado, sun tsatsage, sun rarrabu, sun zuba. To kuma dukansu sun yi motsi, kuma tsarinsu ya rikice. Fafazi'at aljinnu ila al-insi, aljannu da suke ɓoye za su zo har mutane su gansu, su zo gun mutane, me ya faru ne? Mutane kuma su gudu su je wajen aljannu, me ya faru ne? Kowa yana tambaya me ya faru. To mu dai sai mu gode wa Allah da Annabi ya ba mu wannan labari tun a duniyan mu, mun san wannan abin zai. Wa ikhtalatat dawabu, dabbobin duniya duk sun hautsi ne, wa tuyuru wal wuhushu duk sun hautsi ne. Famaju ba'dhum fi ba'd, dukansu sun cuɗanya, wato sun rikice, ba inda kowa zai samu zai gudu zai tafi. To haka wato hadisin nan ya zo, waqtalat ad-dawab wa at-tuyur wal wuhush famaju ba'dhum bi ba'd. To shine ma'anar wa izal wuhush hushirat wa izal isharu utilat. Idan dabbobi na jeji an tara su wuri guda, Idan kuma waɗannan wato raƙuma masu ciki waɗanda ana son su, wanda kowanne cikinta ya kai wata na 10, da aka barta mai shi bai kula da ita ba, duk waɗannan abubuwa za su faru a wancan ranar.
فلا أقسم بالخنس.
Allah Ubangiji maɗaukakin sarki yana cewa fala uqsimu bil khunnas, rantsuwa ne, wato ina rantsuwa, laɗin za'ida, ina rantsuwa da alkhunnas, da waɗannan taurari waɗanda suna tafiya a miƙe, sai daga baya ka gansu sun koma inda suka fara tafiya, wato farkon burji sai ka ganta tana can ƙarshen burji sai ta koma. Waɗannan su ne arrawaji, su ne kamar wato waɗannan taurarin da an san su, Zuhal da Almushtari da Almarikh da rana inda za a ambace ta, da Zahara da dai sauran taurari, da waɗannan da aka ƙara Neptune da Uranus da Saturn, dukansu dai waɗannan. To wannan abin da aka samu kenan aka sani. Da dai bakwai ne, an daɗe shekaru dubbai ana maganar dai bakwai bakwai, yanzu sun zama tara. To akwai kuma wasu waɗanda za su bayyana daga baya. Wasu sun ce adadin su da 19 ne, amma zamani sai ya ja, tun da ana tafiya ƙasar duk yana tafiya, ba a tsaye wuri guda ba ne, sai dai ba za mu gane ba. Abin da jiya muke, inda muke jiya ba shine na yau ba. To ana tafiya, in an zo kusa da waɗannan taurari za a gansu, amma tun da ba a gani ba, ana cikin sarari ana tafiya, ba a ganin su. Waɗancan da mun gansu an fara da su ne, amma na ƙarshe kuma suna nan. Shi ne dai abin da malamai masana suna faɗa. To Allah ya taimake mu.
الجوار الكنس.
Aljawaril kunnas, masu gudu sannan kuma masu wato nokewa.
والليل إذا عسعس.
Ina rantsuwa da dare idan ya zo ya taho da duhunsa.
والصبح إذا تنفس.
Kuma rantsuwa da safiya idan ta zo da haskenta.
إنه لقول رسول كريم.
Alƙur'ani da ayoyin da suka zo a cikinsa duka faɗi ne da lafazi ne da karantawa ne na wato wani manzo mai daraja a wurin Allah, ya karɓa a gun Allah, ya zo ya karanta ma annabi yanda Allah ya umurce shi, ba ƙari ba rage, shine Jibril alaihi salam.
ذي قوة عند ذي العرش مكين.
Zi quwwatin, yana da iko, wato yana da ƙarfi, ba raunanne ba ne, inda zil arshi makin, kuma yana daraja tabbatacciya wurin Ubangiji mamallakin al'arsh.
مطاع ثم أمين.
To nan Ahlus sunna dai sun tabbatar Jibril ga an kwatanta shi da irin waɗannan sifofi, amma duk da haka annabi sallallahu alaihi wasallama da annabawa sun fi shi wato daraja a gun Allah, su sun fi shi ɗaukaka a wurin Allah. Shi annabi ko ya fi su duka ɗaukaka. Sai mu'tazilawa, kamar yadda dai Zamakhshari cikin littafin shi ya kawo Jibril da ya fi kowa da kowa, har ma annabawa ba su kai shi ba. To wannan ra'ayin mu'tazilawa ne, dama su suna kwatanta abubuwa duk da abin da hankalinsu ya ɗauka sai su faɗa, ba sai lalle an ya dace da wahayi ba.
مطاع ثم أمين.
Muta'in, shi abun biyayya ne ga dukkan mala'iku, ana binsa, ba a yin wasa da abin da shi ya faɗa. Samma amin, kuma amintacce ne ga wahayin Allah, shi sayyidina Jibril alaihi salam.
وما صاحبكم بمجنون.
To hakika abokinku annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba mahaukaci ba ne kamar yadda kuke faɗa.
ولقد رآه بالأفق المبين.
Shi annabi ya ga Jibril alaihi salam tsakanin sama da ƙasa a jihar gabas, yana zaune akan kujera. Shi ya gan shi kuma a siffansa na hakika yana da fuka-fukai 4,000, kuma gashi nan da halitta wanda ba taɓa ganin irinta ba. Shi sayyidina Jibril alaihi salam, annabi ya gan shi yadda Allah ya halicce shi.
وما هو على الغيب بضنين.
Shi annabi sallallahu alaihi wasallama ba mai rawa ba ne game da wahayin da ake saukar masa. Duk abin da aka gaya masa zai gaya muku, baya ɓoyewa.
وما هو بقول شيطان رجيم.
Kuma shi haƙiƙa wato alƙur'ani da abin da ya zo cikinsa duka ba zance ne na shaiɗan ba ne abin kora, shi shaiɗan.
فأين تذهبون؟
Idan ba ku yi imani ba, ta wace hanya za ku bi ku tafi? Ina tsira? Babu, ba ku da tsira.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Allah Ubangiji ya saukar da Alƙur'ani domin ya zama abun wa'azi kuma wato nasiha ga kowa da kowa.
لمن شاء منكم أن يستقيم.
Amma kamar yadda ya faɗa wata aya, la ikraha fi dini, ba a tilasta ma kowa. In Allah yana so su musulunta, dole in ya nuna musu aya ɗaya duk za su musulunta, amma baya yin wannan. Shine nan yana ce liman sha'a minkum an yastaqim. Kuma wannan kira za a yi ta mutum yana da hankali, yana da ikon zaɓi da komai da komai. To wanda ya so ya shiryu sai ya bi shi, wanda kuma ya ƙi ya zauna cikin duhun har ya je haɗa da duhu na inna na ƙarshe.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Wato ba wani wanda yake zai iya ya zaɓi ko ya so wani abu sai in Allah ya zaɓa mishi kuma Allah ya yarda mishi. Ba wanda yana da ‘yancin kansa ya halicci, ya halitta ma kansa wani lamari sai Allah ya kaddara masa ya bashi ikon yinsa. Amma duk da an sani haka, lokacin da ana kiran shi yana da hankali, kuma Allah bai aza mana abin da ya fi ƙarfi ba ne. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ya kira mu ta hanya mutum wanda muna jin harshensa Musa, da ya kawo mana mala'ika, ai tsakanin gudu da firgita wa zai saurare shi? Ya zo da fuka-fukansa da abubuwa, ba wanda zai saurare shi, kuma firgita ma za ta sa mutane su mutu. Amma ya kawo mana mutum irinmu ne, ya fifita shi a kanmu, ya fi mu hankali, ya fi mu tsarki, ya fi mu ɗaukaka, ya fi mu fahimta, ya fi mu ilimi, yake mu bi shi. To namu dai mu ce eh kurum, sai mu zama 'yan sa'ada. A to shine abin da dai Allah ya ba mu, waɗancan kafirai kuma Allah ya hana musu. Sai mu ce to haka Allah ya kaddara musu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
إذا السماء انفطرت.
To wannan sura dai wanda mun gama ta, ba abin da aka faɗa a cikinta sai dai abin da kuka ji nan. Duka dai abu ne wanda ya shafi ƙiyama, tambaya, wahalanta, tsayuwanta, faɗuwan abubuwan da mun saba da su garam tare da mu, rana, wata, taurari, duwatsu da dai sauran abubuwa. Duka wannan shine abin da mun samu cikin wannan. Wannan kuma suratul Infitar ita ce na biyu wanda ya bayyana mana cewa ita wato tana daga cikin waɗanda sun ƙunshi sifofi irin na ƙiyama. Imam Nasa'i ya faɗa a cikin littafin, wato ya fito da wannan hadisi har daga Sayyidina Jabir, sai ya ce Sayyidina Mu'az ya tashi cikin dare sai ya yi sallah, wato sallan isha na ƙarshe, ya tsawaita karatu. Faƙala Nabi sallallahu alaihi wasallam: afattanun ya Mu'az? Mu'az, ka yi bacci farkon dare, mutane sun gaji suna jiran ka, ka zo kai ne liman angonku, ka ɗauki surori kamar su Baƙara ne za ka yi sallah da su, kana so ka fitini mutane, wato ka hana mutane ne wato biyayya ga ubangijinsu. Ya za ka yi haka? Shine ana so liman ya zaɓi da surori madaidaita masu sauƙi ga masaurara. To afattanun, afattanun ya Mu'az, aina kunta an sabbih isma rabbika al'a'la wadduha wa iza sama'u fatarat? Ina kake ne daga waɗannan surori, sabbih da kuma da duhe da kuma iza sama'u fatarat da makamantansu? Ba su ne yafi maka ba maimakon karanta sura kamar Ali Imran, suratul Nisa da kuma Al'araf? Waɗannan dogaye ne, bai kamata karanta su ga wato mutane muminai miskinai waɗanda sun yi ini suna aiki a gonakinsu, kuma sun zo ka tashi kana musu sallan isha bayan baka yi da wuri ba, can ƙarshen dare ka zo musu kuma ka kama su dogon sura irin wannan, ai kana so ka hana su zuwa masallaci ne. To Sayyidina Mu'az ya daina, ya nemi dai annabi ya fi masa. Hadisin nan yana nan cikin Bukhari da Muslim.
إذا السماء انفطرت.
Idan sama'un fatarat, idan wato sama ta tsage, ta sama ta tsage, ta warware.
وإذا الكواكب انتثرت.
Idan kuma a kawakib, Wato taurari duka sun zubo, wato an zubar da su kamar kayan da ake zubarwa.
وإذا البحار فجرت.
Ƙoramu da tekuna da koguna manya-manya duka idan wato aka haɗa ruwansu na wannan ya haɗa ruwansa da wannan, duk duniyar ruwa ya cika ta, a rasa abin inda za a zauna.
وإذا القبور بعثرت.
Idan kuma kabura duka an bubbuɗe su, abin da yake cikinsu ya fita waje, to a ranar wato ba wani mamacin da zai ce ai alhamdulillah an manta ni a cikin ƙasa na in zauna, babu. Kowa da kowa sai za su tashi.
علمت نفس ما قدمت وأخرت.
Kowane rai a lokacin a wancan ranar za ta san abin da ta gabatar da abin da ta jinkirtar, wato abin da aka ce mata ta yi ta yi, da abin da aka ce mata ta yi ba ta yi ba, da abin da an ce mata kar ta yi ta yi, da abin da an ce mata wato ta yi ba ta yi ba, ko kar ta yi ta yi. To duk dai waɗannan kowa zai san abin da ya yi, kowa abin da ya gabatar da abin da ya jinkirtar zai sani.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
Ya kai ɗan adam, ya ayyuhal insan, ya kai kafiri, ma gharraka bi rabbikal karim, menene ya ruɗe ka game da Ubangiji mai karimci? Menene ya ruɗe ka har ya mantar da kai bin umarnin Ubangijinka mahaliccinka mai karimci, wanda ya halicce ka don rahama, don alheri?
الذي خلقك فسواك فعدلك.
Alladhi khalaqaka, wanda ya halicce ka daga babu, ba kai ba komai ba ne, ba a san ka ba, kai baka san komai ba, kai babu aka halicce, wanda ya halicce ka daga babu. Fasawwaka, kuma ya daidaita ka, ya baka wato siffa wanda ta fi na halitta duka. Wane ne cikin dabbobin nan zai tsaya kan kafa biyu ya tafi, ya yi abin da ya ga dama, ya tunani, ya san abin da yake cikinsa? Sai ɗan adam wanda yake an sanya shi zama khalifa. Fa'addala, kuma ya daidaita halittanka, kana nan dai kana tafiya akan kafa biyu, ba tsoro ba fargaba.
في أي صورة ما شاء ركبك.
Kuma yanda shi ya so ya yarda ne ya shirya ka cikin kowane irin form na siffa, kyakkyawa ne kai, ba mummuna ne kai, duk da wannan ya koma gare shi. Kai baka da wala kai wala iyayenka wala duk duniya suna da zaɓi a cikin abin da ka zo da shi duniyan nan. Wato duk ba naka ba ne, ka zo kuma baka da komai, kai tufafi ma baka da shi. To ran da zaka koma, zaka koma sa haka. Wannan abin da aka sa ka a ciki na tufafin lakafani, ka shiga kabari ya tafi abunsa. Mala'iku za su zo su same ka yadda aka haife ka. Saboda haka ka tuna, ka nisanci girman kai, ka nisanci ji da kai, ka nisanci waɗannan duka. Kai baka wuce lokacin da ka fita daga cikin uwarka ba. Kamar yadda ka fita cikin mahaifa, haka kake zaka shiga kabari. To zaka gamu da Allah kuma ba komai a hannunka. Kuma kana da miliyoyi ko biliyoyin abubuwa na abin da mutane suna kimanta a duniya, lokacin da an sa ka kabari nan ko ɗaya, ko ɗaya ba ka mallaka ba, za ka tafi haka. Kuma an sa a wurinka ba zai zama naka ba, sai dai ɓarayi su zo su tona su ɗauka abunsu. Amma kai ba za ka mallaki komai don a ce wannan naka ne, bari a sa maka tare da kai, ina za ka tafi da shi? Kai ma babu. Wato ka koma kan yadda shi halicce ka. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'addalak. Fi ayi suratin ma sha'a. Kalla.
كلا بل تكذبون بالدين.
A'a, bar wannan duka. Babban abu da ya kamata a tambaye ku kansa, kuna ƙaryata addini, kuna ƙaryata sakamako, kuna ƙaryata da ranar sakamako. Ba kwa yarda da ranar sakamako. Kuna gani ai duniya shikenan, in mutum ya mutu kam ya mutu. Saniya in ta mutu ba ta jin wato dakar abun nan ko gatari ba, in ana fasa ƙashinta ba za ta ji. Wato wannan ra'ayi ne na jahiliya. Bisa gaskiya dai mutum yana jin komai, ya san komai tun ya rasu, abin da aka faɗa kusa da shi ma duk yana ji, amma ba amsa, an hana mishi magana.
وإن عليكم لحافظين.
Ku sani fa duk inda kuke da koi makiyaya tare da ku, waɗanda Allah ya haɗa ku da su, suna kula da ku, suna kula da zantukan da kuna faɗa, amma abin da yake cikin zuciyarku Allah ne zai sani. Kuma Allah ya baka dama, abin da ya shiga zuciyarka nan ba zai sanar da mala'ikunsa da shi ba, tsakaninka kai da shi ne.
Kuma ya ce maka mafita shine ka tuba. Wannan abin da ba kyau ya shiga zuciyarka, jarraba ne muka yi maka, ka tuba ka bari. To kaga ya baka dama, amma duk da haka sai ka bari ka je ka aikata. Nan kuma mala'ikun ba za su bar komai ba, duk abin da ka aikata ɗin nan rubuta za su yi. Suna wa inna alaikum lahafizin.
Kiraman katibin.
Masu daraja, darajoji ne a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, suna rubuta duk abin da ka aikata.
Ya'lamuna ma taf'alun.
Sun san duk abin da kuke yi, wato sun san duk abin da kuke yin sa a rayuwarku. Wa inna alaikum lahafizin ko haka Ibnu Abi Hatim ya ruwaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi hadisin wato mursali ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akrimul kiramal katibin, ku kyautata ma waɗannan wato mala'iku masu darajan da aka haɗa ku da su su rubuta muku abin da kuna yi. Akrimul kiramal katibin allazina la yufariqunakum, waɗanda ba sa rabuwa da ku duk inda kuke, waɗannan mala'iku suna tare, illa inda ihda halatayn, sai a cikin hali guda biyu za su rabu da ku. Aljanabatu wal ghaib, kana bayan gida, kana bayan gida sai su barka dama ka shiga bayan gidanka, amma dai suna ganin ka. A sannan kuma abin nan lokacin da kana wankan janaba sai su nisan, ko kuma lokacin da kana saduwa da iyali sai su nisance ka. Fa iza ghtasala ahadukum falyastatir bi jurmi ha'itin, duk wanda yayi wanka to ya rufe kanshi fa, kar ya fita kamar wato dabba, ya rufe jikinsa ko da abin nan, ko da garu ne ya rufe jikin shi da shi, au bi ba'iri, ko kuma da dabbar sama lokacin da zai yi waɗannan abubuwa ya ɓuya da su, ko kuma ɗan uwansa ya shiga tsakanin shi da mutane ya don ya hana, wato ya rufe masa asirin al'aura. Haka nan ya zo cikin hadisin Abdullah ibn Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna Allah yanhaakum an ta'arri, wato Allah yana hana muku tsiraici, kar wani ya tsaya tsirara. Fastahyu min mala'ikatillahi, ku ji kunyar mala'ikun Allah, wa allazina ma'a, waɗanda suna tare, ku girmama su, karrama su, kar ku tsaya tsirara. Alkiram alkatibin, wayannan masu daraja masu rubuta muku abin da kuke yi. Allazina la yufariqunakum, waɗanda ba sa rabuwa da ku, illa inda ihda thalathi halat, sai a cikin hali guda uku. Algha'it, lokacin da kana bayan gida, wal janaba, lokacin da kana wato lokacin da kana saduwa da iyali, wal ghusl, lokacin da kana wanka. Fa iza ihtasala ahadukum bil ara'i, dan ɗayan ku yayi wanka a jeji inda babu gini, falyastatir bi thawbihi, ya rufe kansa da rigansa, aw jurmi ha'idin, ko kuma da garu, ya matsa kansa a jikin garu, aw bi wa'iri, ko kuma da raƙuminsa. Haka ne kuma ya zo daga Anas ibn Malik, shi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma min hafizain yarfa'an ila Allah azza wa jalla ma hafiza fi yawmin fayara fi awwal as-sahifati wa fi akhiriha istighfaran illa qala Allah qad ghafartu li 'abdi ma bayna tarafai as-sahifa. Idan an zo masa, wato Anas yana cewa duk wayewan gari wayannan mala'iku suna rubuta abin da mutum yana yi, abin da yake yi. To idan lokacin baccin shi yayi sai a mayar abin wurin Ubangiji na yini guda. Ubangiji sai ya duba, in ya ga istighfari a farkon takarda, wato ya ga aikin kirki a farkon takarda, kuma ya ga aikin kirki a ƙarshen takardar, sai ya ce to na gafarta ma bawana abin da ba kyau tsakani ya aiki da kata din, na gafarta masa, na karɓi abin da ya yi na farko da na ƙarshe. To kaga akwai ni'iman tafi wannan. To haka nan kuma ya zo daga cikin hadisin Abu Hurairata radiyallahu anhu, ina cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi mala'ika ya'rifuna bani Adam, ya ce Allah yana da mala'iku waɗanda sun san ‘yan Adam duka. Wa hasibu qala wa ya'rifuna a'malahum, sun san kuma sun san ayyukansu. Fa idza nazaru ila 'abdin ya'malu bi ta'ati Allah dhakaruhu bayna wa sammauhu, idan sun ga wani yana aikin alheri cikin bayan Allah sai su ambace shi tsakanin su ambaci sunansa. Wa qalu wa aflaha al-lailata fulan, wane ya tsira, ya rabauta, ya samu riba a wannan dare. Najal lailata, wane ya kuɓuta a wannan dare. Wa iza nazaru ila abdin ya'malu ma'siyati Allah, idan sun kalli wani bawan Allah yana aiki da sabo, Zakaruhu bainahum, su ambace shi kuma su ambaci sunansa, sai su ce halaka lailata fulan, wane ya halaka wannan cikin dare. To Allah dai ya rufe asirin mu. Ana buƙatar kar ka yarda ka nuna ma waɗannan mala'iku abin da yake ba shi da kyau.
إن الأبرار لفي نعيم.
Sani bayin Allah abrar suna cikin aljanna. Abrar su ne bayin Allah waɗanda idan abin da umarni na Allah ba za su yi wasa da shi ba. Idan sun aikata wani sabo kuma za su tuba. In sun aikata alheri za su gode wa Allah a kansa, suna ce alhamdulillahi. To waɗannan waɗanda alherinsu yana bin alherinsu yana bin alherinsu an tashin kiyama su ne abrar. Wa'annan Allah Ubangiji ya ce suna cikin aljanna, babu wahala a kansu. To Allah ya sanya mu cikinsu.
وإن الفجار لفي جحيم.
Sani fajirai, fajirai su ne waɗanda ayyukansu munana. Wato aikin mumini biyu ne, aikin zuciya da kuma aikin wato abin nan, aikin zuciya, ƙudurin zuciya ya zama mai kyau, ana so kuma aikin gaɓaɓu ya zama mai kyau. To amma mutumin da zuciyarsa cike da shirka da kafirci, gaɓaɓun shi kuma cike da sabo, to shine fajiri wanda ake faɗa. Ya san Allah yana ganin shi, ya san Allah yana sane da shi, amma duk da ka baya jin kunya, baya jin tsoro. Wa innal fujjara lafi jahim yaslawnaha yawma, za su shiga cikinta ita wannan jahim din ranar qiyama, ranar sakamako.
وما هم عنها بغائبين.
To irin waɗannan ɗin ba za su rabu da wutan ba har abada, suna cikinta, madawwama ne a cikinta.
وما أدراك ما يوم الدين.
Kafi kowa sanin ranar sakamako, ba wanda ya kai ka saninsa, ko kuma dai baka san shi ba.
ثم ما أدراك ما يوم الدين.
Kana ba wanda wato ya fi ka sanin ranar sakamako. Ibn Umar yana ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna ma sammahumullahu al-abrar li'annahum barrul aba'a wal abna'a. Wannan kuma wani tafsiri ne na wannan aya abrar ɗin nan ya fassara, ba wai an dangana da an danganci aikin su tsakanin su da Ubangiji ba, a'a, aikin su da tsakanin iyayensu da kuma 'ya'yansu. Sun tarbiyantar da 'ya'yansu tarbiya mai kyau, kuma sun yi biyayya ga Allah biyayya mai kyau, sun yi wa iyayensu biyayya mai kyau. To su waɗannan su ma ana ce musu abrar. Haka ne albirru ko kuma wato ahlul birri su ne ma'abota alheri, daidai ne haka. Amma dai abrar a can ana nufin su waɗanda sun yi imani kuma sun kyautata ayyukansu, sun dace da umarnin Allah da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi.
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا.
Wato ranar sakamakon da aka faɗa ita ce ranar da wani rai baya mallakar komai ga wata rai ko ga wani rai.
والأمر يومئذ لله.
Lamari duka a mafarin shi a hannun Allah yake, sai can bayan komai da komai ya yi wuya, a lokacin za a buɗe ƙofar shafa'a. Ana tara mutane fili guda, kowa gumin shi tun da ƙasa har bakin shi har kunnen shi, ga sunan da mutane cikin wahala. Can ƙarshe bayan dogon zamani da tsananin azaba, su koma su ce menene? Su ce, kuwa kai jama'a, ba ku gani ba ga Adam babanku ga can, ku je gunsa ku roƙe shi yi muku wani abu, wannan wahala ya isa haka. Sai a je gun Adam alayhi salam, a ce masa, ya Adam, kai ne uban dukkan halitta, ba wanda ya kai ka, saboda haka wato muna roƙonka ka roƙi Ubangijinka ya yaye mana wannan abun, wahalan ta ishe mu, wahalan ta ishe mu, kuma azaba ya isa ko ina da ko ina jikinmu, zukata, rayuka, jiki, duk dai abun hankali ma duk mun shiga wahala, ka yi mana shafa'a. Adam ce musu, ba kun sani ba, an ce kar na ci wannan itaciya na aljanna, na ci, kar na ci ganyenta, na ci ganye. Yau ba abin da zan iya yi muku, ni ma ina kukan kaina, nafsi nafsi, ku je dai, Allah ya yaye dai, amma ku je. Sai su to shikenan. Sai ya ce musu, ku je gun Ibrahim, a ku je gun Nuhu, shine uban halitta na ƙarshe. Sai su je gun Nuhu alayhi salam.
Uban Sam da Ham da Yafis. Duk halitta da gare shi suka fita. Sai su ce masa, ya Nuhu, baka ga abin da muke ciki ba, baka gan mu ba wahalar da muke ciki, kai mana ceto wurin Ubangiji. Sai ya ce musu, bayin Allah, ‘ya'yana, na yarda da abin da kun faɗa, amma kun san dai na yi addu'a wa al'ummata. Allah ya aiko ni don in yi musu haƙuri, in nemo musu shafa, amma da suka ɓata min rai, ni kuma raina ya ɓaci, na zo na yi musu addu'a gaba ɗaya. Ban san abin da zai yi hukunci a cikin wannan a kaina ba, a kai ban san abin da zai yi mini hukunci da shi ba. Saboda haka ku yafe mini, ku je wurin wato abin nan Ibrahim, shi ya taimako, shi ne wanda Allah Ubangiji ya ɗauke shi Khalil, ku je gunsa, shi watakila zai muku wani abu. Sai na Nuhu zai kuɓutar da kansa daga wannan. Sai su je gun Sayyidina Ibrahim. Sayyidina Ibrahim ya ce musu, ba ku sani na faɗi wasu kalmomi, na ce ba ni da lafiya, alhali ko ina da lafiya, na ce gunkin nan babban su shine aka fasa su, ga abu uku na faɗe su ba daidai ba, ba zan iya in shiga tsakaninku da Ubangijinku ba. Ku je gaba, ku je wurin Musa. A je Musa, Musa kuma sai ya gabatar da hanzarin shi, ya musu, ba ku sani ba, na kashe rai da wani Baƙibɗe mun yi magana, na dake shi ya mutu. To na san abin da Allah zai yi da ni na cikin wannan, ya zan je in shiga tsakaninku? Ku je dai wurin Ubangijinku. Ta haka dai har su je gun Sayyidina Isa. Sayyidina Isa ba zai kawo laifi ba, amma zai ce musu, a'a, ni ba ni ne namijin wannan rana ba, ku je ga Muhammadu, shi ne cikamakin annabawa, shi ne zai yi muku abin da kuna so, ku je gunsa. Sai su gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ana laha, ana laha, dama an shirya ni musamman don wannan. Sai ya je sujada, ya sujada halarar ubangijinsa, sai ubangijin shi ya ce masa, ya Muhammadu, wato ɗaga kanka, duk abin da kake so ka tambaya za a baka. Sai ya nemi shafa'a, a bashi izinin shafa'a, sai a yi wa al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi shafa'a. Kana dukkan annabawa za a ba su izini su yi wa mutane su shafa'a. To Allah dai ya taimake mu, wannan shine abin da yake gabanmu. Allah ya kyautata makomanmu da albarkar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Wannan bawan Allah ya aiko yana son ƙarin bayani akan wannan kalma da arifai suke ta al'arifu billah.
To, bisa gaskiya kalmar ma'arifa, ita ma'arifa matsayi ne a cikin sanin Ubangiji. Ya naɗa abubuwa da dama. Farko dai mutum ya tashi musulmi. Bayan ya tashi musulmi, ya balaga cikin tsanaki da hasken imani, ya balaga babu laifuffuka, ko kuma da ya tuba. In ya samu tuba, ya ci gaba da kuma, wato tuba dai an santa. Mutum zai bar laifi, zai yi niyyar ba zai sake yin ta ba, kuma inda akwai haƙƙin wani a wurinsa kuma zai bar ta a lokacin, ba zai bari kuma a lokacin, kuma ba zai yi niyya ba zai dawo, ba zai koma kanta ba. Sa'annan akwai haƙƙin mutane a kan zai mayar, sai dai haƙƙi ya rataya da abin da ba za a yi haƙuri da shi ba, kamar sharrin iyalai da sauransu. To wannan sai ya yi tuba a tsakanin shi da Allah, ya dinga yi wa wannan mutum addu'a har ƙiyama ta tashi, ko ga ma'ana dai har ya mutu. To idan ya yi wannan, ya koma kan wato istiqama, ya samu istiqama cikakkiya. Istiqama ɗin nan ana nufin mutum harkansa duk ta koma ka irin na Annabi, duk harkarsa tana bin harkar Annabi. Baki baya faɗi sai abin da ya dace da faɗin Annabi. Hannu ba ta yi sai ba ta taɓa sai abin da wato hannun Annabi take taɓa. Ƙafafu, zuciya, hankali, menene, duk komai nasa, duk gaɓaɓun shi su zama daidai, an ƙayyade su da abin da ya zo cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan ƙaulinka da fi'ilinka da halinka ya dace da na Annabi, ka zama a nan mustaƙimi. Bayan haka za ka fara tafiya. Duk inda za ka tafi, wato za ka fara ayyukanka. To duk aikin da za ka yi ya kamata ka duba aikin nan daidai ne ko ba daidai ba. Shine da aka tambayi wato Sayyidina Umar, da aka tambaye shi game da wannan takawa, ya ce ma wanda ya tambaye shi, ka taɓa tafiya inda akwai jeji? Ya ce na tafi. Ka zo ka je cikin wani dajin da akwai ƙaya da abubuwa da yawa? Ya ce in ka ɗaga ƙafa ka ya kai, ya ce zan duba inda zan ajiye ƙafa na sosai, in babu ƙaya zan ajiye. Ya ce to haka za ka yi a rayuwarka ma, duk tunani, duk aikin da ya zo zuciyarka ko an gaya maka, ka duba in aikin nan lafiyayya ta dace da umarnin Allah ka yi ta, in kuma bata dace ba kar ka yi ta.
In ka Allah ya kaddara ka fada a cikin wato aikin da ba daidai ba, ka tuba a nan take. Wato wannan shine ma'anan takwa, ka ji tsoro. Ma'anan takwa, ka sa tsakaninka da saɓon Allah gamo, wato kar ka yarda ka buɗe ƙofar saɓo tsakaninka da Allah. Ka sa dai wani abu tsakaninka da saɓon Allah. Abinda za ka sa nan shine imani da wayewa. Kar ka yi bacci, kar ka yi rafkanuwa, kar ka yi gajiya. Kullum kana tunanin dai Allah fa yana tare da ni, Allah fa yana gani na, Allah fa yana da iko a kaina, duk inda na ɓuya zai iya same ni. To wannan in yana tare da kai, ka samu abin da ake ce masa istiqama. Bayan haka, wannan abu duk ana neman ka kai shi wato tare da sidqi, ka san dai Allah ne ya yi da kai, ba kai ne ka yi ba. Sannan kuma ka yi ikhlasi cewa wannan abu ba domin Allah ba za ka yi ba. Sannan ka wuce gaba cewa ka shiga cikin daji na muraqaba. Lalle kullum kana zaune dare da rana ba ka mantuwa da Allah, kana cikin tunaninka da Allah. Abun duniya, iyali, daɗin duniya, sha'awar duniya bai shiga tsakaninka da Ubangijinka ba. Kana cikin wannan, wannan, wannan har a zo a baka wani matsayi na mushahada. Muraƙaba dai shine yaƙinin cewa Allah fa yana ganina, Allah fa yana ganina, Allah yana da iko kaina. To wannan ita ce muraƙaba ba. Sai ka zo kuma mushahada, ka je wani wuri yanda hijabin da yake tsakaninka da Ubangiji din ya zama yana da rauni, babu shi ma. Ka zo ka san dai ba komai sai Allah shi kadai, akwai mai ya zartar da komai da komai. Duk abubuwan nan kace kana ka je gun wani bai baka wani, sai ka yi fushi. Kar ka yi fushi, wanda ya mallake shi bai baka ba. To wani mutum ka gan shi ya yi wani abu, kar ka ba da laifi gare shi, kai dai ka ce Allah kai ya tozartawa ne, ya bar shi yana shan giya, ya bar shi yana zina, ya bar shi yana kaza yana. To irin waɗannan tunani tunakon sun yawa a gunka, za ka san muraqaba, mushahada. In ka shiga alamul mushahada ɗin nan, sai ka ga lamura duk suna sauka daga kaddarar Allah. Kai ba za ka iya zargi kowa da kowa ba, kuma ba za ka taɓa ganin kanka kai cikakke ne ba, don baka mallaki. In kai alheri ma ba kai ne kai ba. To sai ka wuce gaba, sai a samu abin da aka ce masa ma'arifa. Ma'arifan nan za ta ƙunshi soyayya ga Allah, yarda da abin da Allah ya, tawakkuli ga Allah, da dai sauran sifofi duk waɗanda sun zo a cikin sunayen Allah. A lokacin da za a yi maka yaya hijabin sanin sunayen Allah da sifofinsa. To idan ka kai wannan matsayi, ka gane darajar wannan, har kuma ka tsaya tab cikin abun da ka zama gonin abun, wato abun nan farko dai za ka faɗa cikin wani hali, sai wanda bai san kamar zai ce mahaukaci ne, ai wannan rabu da shi, ya fita daga duniya. To wannan hali ita ce ana ce mata jazb ko ka fana. To bayan ta kuma sai Allah yana so ya sanya ka limami, sai ya dawo da hankalinka, ya dawo ka cikin mutane, amma sanin yana nan, abubuwan da ya koya maka nan suna nan kamar yadda suke. To sai ka ja mutane akan tafarkin da shi ya so ya yarda da shi. A lokacin za a fara a ce maka kai ka zama wato muridi. Cikin muridintaka za ka zama wato sa'ir, za a ce maka sa'iri, sai a zo a ce maka mustashrif, sai a zo a ce maka wato wasil. Wani ne yana da almajiransa uku suna tafiya a Arafa. Wani yana ce ya za'atar barri, wato yana sai da za'atar na jeji. Sai tambaye su, ya ce kai lokacin tun yaushe kana wirdi? Ya ce lokaci kaza ina ibada, lokaci kaza. Ya gaya masa, to na ji. Kaifa? Ya ce shi ma kaza. Dukka ya ce to wannan mutum da ya ihu me ya faɗa? Sai ɗayan ya ce yana cewa is'a tarabari. Na ji shi yana ce is'a, ka yi ƙoƙari lalle za ka shiga fagena, za ka shiga gonana, wato za ka isa wato wurin alheri na. Na ji shi yana ce wai is'a tarabari, wato ka yi ƙoƙari za ka isa. A taƙaice dai ya ce mana biyu kuma, to kai ka je can ka zauna. To kai kuma me kaji? Ya ce mini wai as-sa'a tarabari, yanzu zaka yanzu zaka kai. Ya ce shi ne abin da ya faɗa? Ya ce eh, ya kai na ihu a ji shi ma. To ya ce to kai ka je can ka zauna, kar ka yi magana. Ya kira wannan, ya ce masa ka zo.
Sai ya ce masa, "Me kaji?" Ya ce, "Wane ne?" Ya ce, "Wanda yana ihu." Ya ce, "Ina jin sai na ce ma ausa barri, ma ausa barri." Wato akwai abin da ya fi fage na? Ba abin da ya fi fage na. Ma'ana dai kowa yana fahimtar abubuwa daidai gwargwadon makaminsa. To bayan waɗannan duk, in Allah ya baka tamkini, ka zama arifi billahi. Sai a ce al'arifu billahi. To kaga kan wannan abun da dai in ka yi da'awarsa watakila ba zai dawama ba, shine a duniya in an ce kai miliyoniya ne, kai ko baka mallaki naira 100 ba. Wannan ko ka fita ko ka ɓoye ba zai ɓoyu ba. Amma a duniya kaga in ka nuna ka sa gemu, ka yi abubuwa, ka ce kai salihi ne, kai waliyi ne, sai a ce eh, waliyi ne. To kuma haka an umurce mu mu ba kowa a kyautata zato da shi. In duk mutane sun zama waliyai, me zai cuce ka? Akwai abin da zai dame ka ne? Yawwa. To saboda haka dai kowa ka kyautata zato da shi. In yayi mai da'awar alheri ya fi wanda baya da'awar alheri. Saboda haka ka kyautata zato da su. Amma arifi dai wannan shine mafarin abunsa, wato mafarin lamarin shi shine ana ce masa arif. Arifun bi zatillahi, ma'rifa taliqu bi zatillahi, arifun bi asma'illahi, ma'rifa taliqu bi asma'illahi, arifun bi sifatillahi, ma'rifa taliqu bi sifatillahi. Wannan shine wato badiyaran ko kuma mafarin wannan abu. Allah ya kyautata mana duka.
Wani na cewa ko wasu addu'o'i wanda mai addu'a ake buƙatar ya roki Allah da cewa Allah ya shafe waɗansu abubuwa na kaddara ko ya musanya shi da wani abu daban. Shin irin wannan nau'i na addu'a ya halatta?
Ya halatta. Sayyidina Umar Ibn al-Khattab ya karɓa a gun Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisin da yake ce, "Ya Allah, in ka rubuta ni a cikin wato Allauhul Mahfuz, ka rubuta ni shaqiyyi mahruman aw muqattaran alayya fi rizqi, to ya Ubangiji ka shafe ni daga Allauhul Mahfuz. To saboda haka ka shafe ni daga wannan hali, ka rubuta ka tabbatar da ni a wurinka wato sa'idi ne, muwaffaqan li kulli khair," ko zuwa da ƙarshen wannan hadisi. A taƙaice akwai alluna biyu ne. Akwai allo ɗaya ana ce masa Lauhul Mahfuz. Wannan abin da yake ciki ɗin nan ilimi ne na Allah, baya canzawa. Akwai kuma wasu ana ce masu alwahul mahwi wal isbat. A can yana ce yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthabbit wa indahu ummul kitab. Ummul kitab ɗin nan shine Allauhul Mahfuz, shine ilimin Allah, baya canzawa. Amma dama yana rubuta cewa wane in yayi kaza za a yi mishi kaza, in bai yi kaza ba ba za a yi mishi kaza ba. To saboda haka sai ka ga mutum an ce shekarun 70 na duniya, sai ya yi sadaka, sai Allah ce to a ƙara masa sauran umurinsa, umuri dai saura 100, cikin 100 ragon 100 nan za a ƙara masa abin da ya dace da alherin da ya yi, musamman in yana sada zumuncin dangi. To za a ƙara masa kwanakinsa na duniya, ba za a bari yanda aka rubuta. Wannan alwahul mahwi wal ithbat ɗin nan su ne inda ana shafa abinda ana neman Allah ya shafe ɗin nan, wato shi ne abinda aka tabbatar a cikin waɗannan alluna waɗanda za a shafe wannan rubuta wannan, a shafe wannan rubuta wannan. Saboda haka daidai ne, Allah dai ya taimake mu. To,
Wani na cewa ko ya halatta mutum ya cire zakka sai ya sayi gida ga wani fakiri ya bashi, ya ce masa to kuɗin zakka ne na cire na saya maka gida. Ko zakka ya inganta?
Keɓe mutum ɗaya da kuɗin zakka shi abu ne wanda ya saba ma ka'ida. In kuɗin shi zai iya ya saya ma kowane miskini a wurin macancanci zakka, zai saya mishi gida, to ya saya musu duka gidaje mana, yana da kyau. To in ba zai yi ba, ya raba musu abunsu, shi kuma ya jira daga tsabar kuɗin shi yana so ya gina ma wanda yana so ya gina mishi gidan nan, ya gina mishi gida. Ko an gane abin da nake nufi? Yawwa, yawwa, sai to madalla. To, to.